بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من أجمع الصيام قبل الفجر. Babin da ke bayanin wanda ya ɗauki niyan azumi kafin fitowar alfijiri, inda ake ɗaukar niyya kenan da zarar rana ta faɗi. Yau muna ranar Lahadi, da zarar rana ta faɗi Lahadi ya wuce, an shiga daren Litinin. To shi yasa duk wanda zai azumin Litinin, da rana ta faɗi an shiga dare, daga nan ake kulla niyya har zuwa huduwan alfijiri. In alfijiri yake ya fito kuma, to shi kenan lokaci ya wuce, an makara, ba yi niyya ba kenan. An fahimta? Shi da ce man ajma'a siyam, ajma'a shay'a, ma'ana nawa? Imma an yakuna shatital bal fayyujma ala shay, yaqulu nawaitu, ya'taqidu fi nafsi annahu sayasum. In mutum yana nan ba shi da tunanin zai azumi, sai ya zo tunanin ya zo mishi ce, sai ya ɗau kudirin cewa zai aniyar cewa zai azumi, to niyya ta zauna kenan. Suka ce niyya yadda ka san jini a jikinka ko rai haka yake, ba za ka yi rabuwa da niyya ba. Abinda za ka iya yi ba da niyya ba shine abin da ya girshe ka. Kana zaune yanzu, kana fita sai aka ruwan sama ya sauko, duk ruwan duniya da ya zuba ya wanke ka, ba niyan wanka, ba niyan komai. Ko mutum ya fada cikin gulbi ko teku, ba niyya. Amma duk abin da ka san za ka yi shi niyya, da ka tashi ka kama hanya, ga hanyar kicin, ga hanyar banɗaki, sai ka shiga ina? Banɗaki. Saboda me? Saboda za ka yi abin da za ka yi. Da mace ta tashi ta kama hanyar kicin, ta san abin da za ta yi. Da ka tashi ka kama hanya, da an ce ƙarfe 3, ƙarfe 4 za ka je makaranta, ka ce na yi niyyar zuwa makaranta, niyya ta kullu tun kafin ka kama ka. To shine azumi, yaushe ake kulla niyyar azumi? Yanzu azumin gobe, in ka ɗauki niyya yanzu, azumi ya yi? Niyya ba ta yi ba, niyya ba ta yi ba ko? قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال أنه كان يقول، سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله عنه يتي: لا يصوم إلا من أجمع الصيام قبل الفجر. Azuminka ba zai kullu ba sai in ka kulla niyya kafin fitowan alfijiri. قال وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عائشة وحفصة زوجي النبي صلى الله عليه وسلم بمثل ذلك. Yace Ibn Shihab ya ce an Aisha wa Hafsa. Tun aka bincika aka ga Ibn Shihab bai riski Aisha da Hafsa ba, to an samu mai kenan? Irsali kenan. Don ya ce a ba ma irsali ba, ya bar wani, mana ya tsallake wani ya je wajen Nana Aisha kenan. Wane ne tsakanin shi da Nana Aisha? Sai ne sai ya bayyana. An fahimta? Amma duk hadisan da kake samu haka an samu irsali au inkita'i au menene da menene, zaka ga wannan hadisin an rawaito, gashi nan yanzu an rawaito shi marfu'i, an rawaito shi daga Abdullahi dan Umar, alaysa kazalik? Abubuwan da aka yi kenan cikin Ibn Abdul Barr, sai da ya bibi duk hadisan da aka yi ma Imam Malik intikadi, ya bi gyara su baki ɗaya, ya ce ƙwaya huɗu su ne ya kasa samun kansu har ya gama abin da yake ciki. Kwaya huɗu. Imam Malik aka ce hadisai wurin 75 da bakwai ne ko da shida su ne hadisan da aka rasa kansu a cikin Muwatta, ko an samu rauni ko an samu menene da menene. To shi malamai ce wa man zallazi turda sajayahu kulluhu kafa bil mar'i nublan, kafa bil mar'i nublan an tu'adda ma'aibuhu. Yace wane ne za a same shi ba shi da kuskure ko laifi? Ai ya ishi alfahari mutum a ce kurakuranka kaza ne, tunda an yi an ƙirga kurakuranka to ka isa kenan. Saboda ɗan adam kowa ne, ko daidan ka fi yawa ko kuskure fi yawa ko su san balance 50-50 kenan. To shi ne aka ce kafa bil mar'i nublan An tu'adda ma'aibuhu. In aka iya aka ƙirga kai kuskure kaza, kai duk abin da Imam Malik yayi, aka ce a samu hadisai guda 70 na Imam al-Bukhari da yake Imam al-Muhaddisina, a littafi aka yi Awhamul Bukhari, yayi wahami, yayi ƙwaƙwalwa ce, ai ƙwaƙwalwa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi mala'ika Jibril ke zuwa saukowa da shi, mala'ika Jibril ke saukowa ya zo ya ce kaza kaza, gyara kaza ko kaza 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 ne. Amma duk ɗan adam ya yi tunani, ya fahimci wani abu, ya kasa fahimta wani abu, ya manta da wani abu, duk baki ɗaya haka kowa yake. An fahimta? Shi yasa ba masumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ke sauko mishi. Shi yasa mas'alar manzannai babu magana a ciki kenan. Babu ma ja'a fi ta'jil al-fitri, babin da ya zo na bayanin gaggauta shan ruwa. In ai azumi, da zarar rana ta faɗi sai a sha ruwa. Me yasa aka ce ai azumi yana da ibtida, yana da gaya? Min tulu'il fajr ibtida, ibtida, ibtida kenan, ila ghurubi shams intiha, nihaya kenan. Lokacin azumi, farkon lokacin na fara min tulu'il fajr, in alfijir ya keto, yana karewa ila ghurubi shams. Ma'ana da zarar rana ta faɗi, ko ka sha ruwa ko kar ka sha ruwa, azumi ya wuce, ba lokacin azumi ba ne. Ko lokacin azumi ne? Shi yasa aka ce min tulu'il fajr ila ghurubi shams, ila lil ghaya. Mabda'u sawm min tulu'il fajr, gayatuhu ila ghurubi shams. Da zarar rana ta faɗi, ko ka sha ruwa ko kar ka sha ruwa, azumi ya wuce. Saboda ƙarin da kai na awa 1 ko awa nawa ne, ba azumi ba ne, ba lokacin yin azumi ba ne. Ko ai mai a kiran sallah ana nuna wa mutane lokaci ya kai ne, amma wanda ya san faduwar rana sai sha ruwa. Kiran sallah ana yi ne don a tuna kowa ya shagala, to sai a ɗauki wanda yake ladani ne, masu kulawa da masallaci da albashinsu da komai, su kuma bincikensu lokaci ya faɗi, lokaci ya kai, rana ta faɗi, alfijir ya keto, azhar ya yi, la'asar ta yi, magariba, isha ta yi, habin aikin su kenan, su ma ana biyan su. Saboda me? Da ka ji kiran sallah duk inda kake ka san lokaci ya yi. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن أبي حازم بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. Mutane ba za su gushe ba da alkhairi matuƙar sun gaggauta shan ruwa. Wani irin alkhairi za su samu cikin gaggauta shan ruwa? Sun samu alkhairin bin sunna, saboda an samu kungiyoyi masu bid'a, su sai sun ƙara, sai duhu ya shiga lokacin shan ruwa yake yi a wajensu. To sun saba da sunna kenan, kamar Shi'a. To shi yasa aka ce in kai sun da lokaci da rana ta faɗi, in ka sha ruwa, kai riko da me? Sunna, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk sa'an da kai koyi da manzon Allah, kana cikin alkhairi kenan, ko ka san irin alkhairi ko baka sani ba. قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن ابن حرملة الأسلمي عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن أن عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان كانا يصليان المغرب حين ينظران إلى الليل الأسود. سيدنا عمر، سيدنا عثمان، da sun ga rana ta faɗi, lokaci ya shiga, sai su yi sallan azhar, sai su yi sallan magariba qabla an yuftira, thumma yuftirani ba'da salati, wa zalika fi ramadana. Aka ce sai suna shagala ne da sha'anin sallah. In aka ce sun yi sallah, sun ai su da sun ce azumi ya kare kenan, an sha ruwa kenan. In aka tada, in aka yi kiran sallah, duk wanda zai sha ruwa ya sha ruwa. To amma tun da kishi ne khalifa, zai shagala da al'amarin mutane, al'amarin masallaci, al'amarin kula da kaza kaza kaza, shi zai shagalar da shi gabarin shan ruwa ko cin abinci sai in yayi sallah. Ba wai yana itikadin cewa lokacin shan ruwa bai kai ba ne. In lokacin shan ruwa bai kai ba, me kai ka yin sallah magarba? Eh, In lokacin shan ruwa bai kai ba, me yasa kai sallar magruba? Eh. Babu ma jaa fi siyamin ladhi yusbihu junuban fi ramadana. Babin da ya zo na bayanin mutumin da ya wayi gari da janaba a cikin watan azumi, zai ci gaba da azuminsa? Ya wayi gari janaba na tare da shi, kan yi wanka an kiran sallah ko kuwa alfijir ya keto, ina hukuncin wannan wankan, wannan azumin? Azumin na nan ko babu shi? قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن عبد الرحمن ابن معمر الأنصاري عن أبي يونس مولى عائشة عن عائشة أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو واقف على الباب وأنا أسمع. Wani zai fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai fada ba shi ina tsaye ina ji. Me ya tambaya? Yace ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inni usbihu junuban wa ana uridu siyama. Ya manzo Allah, na waye gari, nikan waye gari da janaba tare da ni, ban yi wanka ba, kuma ina son na yi azumin wannan ranan, ya za a yi? Ma'ana rashin wankan janaba ya hana azumi kenan, rashin wankan haila ya hana, zai hana azumi kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ana usbihu junuban wa ana uridu siyam fa aktasilu wa asum. Shi manzo Allah ce ni ma nakan waye gari janaba na tare da ni, na yi wanka da ci gaba da azumi na. To me kuma kake jira? Eh, magana ta kare ko? Da amma sai ce fa qala lahu ar-rajulu, sai mutumin ya ce ya hakka tukati ko, ya rasulullah innaka lasta mithlana. Ya manzo Allah, ai kai ba kaman mu ba ne ko? Qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ai hakka tukati kenan ko? Ya manzo Allah, to ai mu da kai ba ɗaya ba ne, kai ba ɗaya ba ne da mu ba ai. Kai Allah ya gafar, qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mecece alakar Allah ya gafarta ma da alakar azumi da janaba? Faqadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qala, sai manzo Allah ya fushi sai ce wallahi na rantsi da Allah, inni la arju an akuna akhshakum lillah. Wallahi na fata na zamo na fi ku tsoron Allah, wa a'lamakum bima attaqi, na fi ku kuma sanin abin da nake aikata, nake karewa. To sai manzo Allah ce inni la arju an akuna akhshakum lillah. Arju, manzo Allah yana fata ya zamo ya fi kowa tsoron Allah. Eh, wannan tawadu'an. To ya ke me ke kawo tawadu'anci? Eh eh, to shaidan da'iman yana son ya samu dama ne ya batar da kai. An fahimta? To shi yasa ake kiyaye irin waɗannan. Akwai wani babban malami, babban malami ne, babban malami. Ran da aka je aka nada shi minista a kasarsu, ƙasar Masar, Azhar, zai zama shehul Azhar kenan. Suka kamo hanya da motar suna zuwa, da aka yi wajen masallaci, shi sa ku tsaya, ku tsaya, da 'ya'yan shi ana ta murna. Shi ya sauka ya shiga masallaci. Ca suke ya je yayi nafila ne, suka jira, suka jira, ba su gan shi ba. Sai suka bi shi a masallaci, sai suka same shi ya cire babban rigar, saura ƙananan kaya, yana wanke ban ɗakunan masallacin duka. Ban ɗakunan masallacin duk yana wanke su. Lafiya, me ya faru? Ya ce darajar matsayi aka bani, in ba kankar da kai na ba, shaitan sai zo ya batar da ni. Eh, to me yasa su Shehu Dan Fudu aka ce Allah gafata mala, Allah sai ce mai sabbi nani, Allah gafata mala, sai ce almajirin malam dai. Yanzu ne aka samu Bahaushe malami ya ce shi malami ne, shi shehu da shi kaza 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 kaza. Amma ana ce an aka ce malami sai ce ko dai almajirin malam. To wannan kankan ko kai yanzu za ka yi kana gida, Ran da ka ji wani abu ko kai zaka wanke, kai zaka wanke kicin, kai zaka shiga kicin kai wanke wanke, kai zaka wanke ban ɗaki duka. Wallahi tallahi in ba wannan sai shedan ko ya kai ka ya baro wallahi. A cikin gidanka ran da ka ji wani abu ya samu ko wani abu an yabe ka ko an yi ma, to nan ka shiga kicin ka kwashe kwanuka duka wanke.
Wala gafarta malam.
Eh, ko a shiga ba ga aikin ga yana yi ba, ka je ka shiga aiki. Wannan malamin sai da ya wanke ban daki, ya je kauyensu aka tarbe shi, ana ta guda ana ta menene, suna cabi suna tubali da menene, ya cire kayan shi je shiga ana yi da hannun shi. Ana ta ai yau ka zama, ya ce a wannan muke tun farko, tun da haka muke. Ka je unguwanku ana aikin gayya, ka shiga ciki a yi da kai. To ka karya lagon shaidan ba zai da wahala shaidan ya iya same ka. Wallahi tallahi abin da ake yi ke. Ana cewa ai kai ne kaza, sai ka ce a'a. Aka ce sai da Abubakar, aka ce ai ce Allah ka yafe min abin da ba su sani ba, kai ka sani su ba su sani ba ne. Wani malami ya ce aka yabe shi, aka yabe shi, ya ce da kun sani ne da baya bauna za ku yi ba, ai akwai mai laifi iri na. Ya ce da zunubi na da ɗoyi ana ba za ku iya zama kusa da ni ba. Duk haka manyan malaman suke, duk tawazu aji suke, kowa kan shi na kasa ne. In ka ɗaga kan, aka ce ka kankan da kanka sai Allah ya ɗaga ka, in ka ɗaga kanka sai Allah ya buge kanka, shikenan sai ka faɗo kasa ba riba. Ba haka ba ne ba ne? Yace fa kam min malikin rufi'at lahu alamat falamma ala mat, sai da yayi sama ya kai ƙarshe sai ya mutu. Ina za a binne shi? To me yasa ba a binne shi ba sama? To ashe wancan ba gaskiya ba ne, jabuje. In kana son ka samu makanka lafiya kenan, ka rinka bin hanyoyin da zaka kauce shedan ba zai iya samu kai ma illa ba. An fahimta? Zaka iya gwadawa?
Insha Allah.
Don Allah ka shiga kicin daga kai sai matanka fa sai 'ya'yanka, ka ɗauki kwanukan da aka sha abinci ka wanke don ka karya lagon shedan. Yana da wahala?
Ba wahala.
Wahalan me? A'a. Ku bari ya faɗa mana. Wace wahala ke ciki? Eh? Sai ka koya. Sai ka koya. A'a. Me yasa baka saba yi ba? Nana Aisha me ta ce da aka tambaye ta game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Kana khuluquhu alquran.
A'a. A to me kake tsoro? Kana fi mihnati ahlihi. Wai da shi ake kicin a wanke wannan, a ɗauko wannan, sai in ya ji kiran sallah sai ya manta da komai ya je amsa kiran, ya je masallaci. Mihnati ahlihi. Ina mana mihnati ahlihi?
Hidimar iyalansa.
Hidimar iyalansa da kace yana da wahala ba saba ba din. Me hidimar iyalai a cikin gida?
Wanke wanke, shara, wanki.
Manzon Allah kenan, afdalul khalqi ajma'ina. Su wane ne ahlihi din? Nana Aisha. Mana Aisha mahaifinta ma ya san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya girme shi, ya fi shi daraja. To Nana Aisha guda nawa ce kuma wajen shi?
Gaskiya.
Amma fi mihnati ahlihi, har sai in ya ji an kira sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, to shikenan a aje kwano, a aje cokali, a aje wuka, a aje soson wanke-wanke, a aje menene da menene, za amsa kiran Allah. An fahimta?
Fagadiba Rasulullahi sallallahu Na'am.
Eh? Me?
Wanda aka tsaya.
Wa a'lamukum bima attaqi. Wallahi tallahi ba wannan kake ba sai shedan ya jefar da kai ya kai ka ya baro. Duk wannan hayaniyan da suke yi wallahi rayuwa ce ake akan jabu. Ba wanda bukatarsa za ta biya sai bin Allah wallahi. Da siyasa, da kasuwanci, da mulki, sarauta, da kuɗi, in ba shari'ar Allah kake bi ba wallahi kana wahal da kanka ne a cikin rayuwa. Shi yasa kalle su duk wahalhalun da suke ciki. An yi siyasa, an yi mulkin, an tara kuɗin, amma kullum cikin wahala ake a gaje. Ba wanda ke da kwanciyar hankali, ba wanda ke cikin nutsuwa, ba wanda ke cikin nutsuwa. Ba gaba ne ba?
Haka ne.
قال وحدثني عن مالك To ka ce da wahala ba saba ba, ka ji manzon Allah yadda yake yi ko? To yanzu za ka fara daga yau, to kuma sai ka ga mamaki insha Allah. Ba dai sunnar ma'aiki za ka koya ba, za ka yi riko da shi ba, ba yanzu da aka faɗa maka in ka je za ka yi matakka za ka yi wa ko sunnar Manzon Allah kake bi?
Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi kenan. Tun daga ran da ka auro ta, in za ka bi sunnar Manzon Allah, ba ran da za ta kai karanka ko za ku yi tashin hankali. Ka yi mu'amala da ita akan sunnar ma'aiki. Eh, ba manzo Allah ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. قال وحدثني عن مالك عن عبد ربه ابن سعيد عن أبي بكر بن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام عن عائشة وأم سلمة زوجي النبي صلى الله عليه وسلم أنهما قالتا، نانا عائشة da Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusbihu junuban min jima'in. Manzon Allah yakan waye gari da janaba sababin jima'i da yayi, ghairi ihtilami, ba mafarki aka yi ba, fi ramadana, a cikin watan azumi, thumma yasumu, sa'an nan yayi azumi. Ai daga yau ka san cewa don mutum ya wayi gari cikin azumi da janaba tare da shi, ko hailanta ta ɗauke kafin ta yi wanka aka fara kiran sallah, za ta yi azumi ko ba za ta yi ba? In ta yi yayi ko bai yi ba? In ya wayi gari da janaba azumi yayi ko bai yi ba? قال وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام يقول كنت أنا وأبي عند مروان بن الحكم. Yace na kasance ni da mahaifina wajen Marwana ɗan Alhakam, wa huwa amirun bil Madina. A wannan lokacin Marwana ibn al-Hakam, Abdul Hakam shine amir, shine gwamna a Madina. Fa zukira lahu anna Abu Hurairah yaqulu, sai aka bashi labarin cewa ga Abu Hurairah can yana fadar cewa man asbaha junuban aftara zalika al-yawm. Aka zo aka ce mishi sarki ko gwamna ko ga Abu Hurairah can sahabi ne babban, yana ta cewa duk wanda ya wayi gari da janaba tare da shi wannan ranar azumin wannan ranar ya kare. Faqala Marwanu, sai Marwanu ya ce aqsamtu alayka ya Abdurrahman, ya ce yana masa magiya, na ga maka da Allah, na ga maka da Allah, la tazhabanna ila ummi almu'minina Aisha ummi Salama, dan Allah ka je wajen iyayen mu'minai na Aisha da Ummi Salama, falatas'alannahuma an zalika, dan Allah ka tambaye su. Fa zahaba Abdurrahman wa zahabtu ma'ahu, sai tafi wannan ya ce sai na tafi tare da shi, hatta dakhalna ala Aisha, har sai da muka je muka shiga wajen Nana Aisha Ummul mu'minina, fa sallama alaiha, yayi mata sallama. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce ya Ummul mu'minina, shikenan, inna kunna inda Marwana bin al-Hakam. Yace ya Ummul mu'minina, uwar mu'minai, mun kasance wajen Marwana dan al-Hakam. Fa dhukira lahu anna Abu Hurairah yaqulu, sai aka bashi labarin cewa ga fata wanda Abu Hurairah yake faɗa, ya ce man asbaha junuban aftar zalika al-yawm. Fata wanda Abu Hurairah ke faɗa kenan, duk wanda ya wayi gari da jaraba tare da shi wannan azumi wannan ranar bai yi ba, ya sha ruwansa. Qalat Aisha, Nana Aisha sai ta ce laisa kama qala Abu Huraira, laisa kama qala Abu Huraira. Ya Abdurrahman, ya kai Abdurrahman, atarghabu amma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna, ba za ka yi koyi da abin da manzo Allah yake yi ba? Atarghabu amma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna, za ka kauce da abin da manzo Allah yake yi ne? Ba za ka yi koyi da manzo Allah ba? Fa qala Abdurrahman la, ya ce a'a, ina son yi koyi da manzon Allah wallahi. Qalat, ya ce la wallahi, ba so nake da saba manzon Allah ba. Qalat Aisha, sai na Aisha tace fa ashhadu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yusbihu junuban min jima'in ghairi ihtilamin thumma yasumu dhalika al-yawm.
Wallahi ashhadu. Ina mana ashhadu?
Ina maka rantsuwa.
Shaida a ashhadu.
Ko ina tabbatar maka.
Ina tabbatar ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan wayi gari tare da janaba saboda saduwa da iyalansa, ba wai mafarki ba. To me kuma ake buƙata? Thumma yasumu zalika al-yawm, sannan ya azumci wannan ranar. Shi yasa fatawan Abu Huraira ba daidai ba ne ba. An fahimta? Qala thumma kharajna, ya ce sa'an nan da muka ji abin da Nana Aisha ta fada, dama ina aka aike mu? Wajen Nana Aisha da Ummu Salama. To mun je mun jiyo na Nana Aisha zo rawa Ummu Salama. Thumma kharajna hatta dakhalna ala Ummi Salama, muka sake shiga wajen Ummu Salama. Fasa'alaha an zalik, sai aka tambaye ta game da wannan hukuncin. Faqalat misla ma qalat Aisha, sai ta faɗa mana yadda Nana Aisha ta faɗa. Qala, ya ce fa kharajna hatta jina Marwan ibn al-Hakam, sai muka fito mun samu dahir, mun samu hujja, mun samu tabbas, don ba wanda zai fi su sanin wannan al'amarin, saboda su ke tare da manzon Allah kullum. Fa zakara lahu Abdurrahman ma qalata, sai aka zo aka faɗa ma gwamna ko sarki ga abin da Nana Aisha da Ummu Salama suka faɗa. Fa qala Marwan, sai Marwan ya ce aqsamtu alayka ya Aba Muhammad la tarkabanna dabbati fa innaha bil bab. Dan Allah ka je ka ɗau motata ko abar hawata tana bakin ƙofa. Kai me? Fala tadhhabanna ila Abi Huraira fa innahu bi ardihi bil aqiq. Ana faɗa masa abin da Nana Aisha da Musulma ta kai, dan Allah ka je ka ɗauki abar hawata tana bakin ƙofa, ka je ka samu Abu Huraira a can gonarsa, unguwarsa inda yake gonarsa yana nan can, ka je ka same shi ka ce masa me? Fala tukhbirannahu zalika, ka bashi labarin abin da Nana Aisha da Ummu Salama suka faɗa. Farakiba Abdurrahman wa rakibtu ma'ahu, Abdurrahman sai hau, sai na hau tare da shi, hatta ataina Aba Huraira, har muka zo Abu Huraira wadal aqiq, muka same shi a gonarsa. Fatahaddatha ma'ahu Abdurrahman sa'a, sai Abdurrahman ya je gana da shi lokaci kaɗan. Thumma zakara lahu zalika, sannan ya ce mishi fa fata wanda kake yin nan ga abin da ya faru. Fa qala lahu Abu Huraira la ilma li bi zaka, innama akhbaranihi mukhbirun. Yace ba ni da cikakken ilimi game da wannan labari aka bani, fada min aka yi, tun daga waɗanda suka ga dahir, to yaushe za a ɗauki magana ta kuma ya aiki? An ga yadda ake neman gaskiya ko? قال وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن عائشة وأم سلمة زوجي النبي صلى الله عليه وسلم أنهما قالتا إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصبح جنبا من جماع غير احتلام ثم يصوم. Suka ce manzo Allah yakan wayi gari da janaba tare da shi saboda saduwa da iyalansa, ba wai mafarki ba, sa'an nan ya azumci wannan ranar. Ai an ga inda ilimi yake nan ake neman sa. Nana Aisha da Ummu Salama mata ne ai, amma sun zama ummuhatul mu'minina kenan. Wannan ilimin ba inda za a same shi sai wajen su, sai aka tashi aka je har wajen su. Abu Huraira da ɗimbin hadisansa da menene da menene da aka faɗa masa abin da suka faɗa, ya ce to ai inda ga inda gaskiya take, ai ba wani ilimi ba wai ina da tabbas, faɗa min aka yi kawai shikenan. To daga yanzu zai janye wannan fatawa ke. Ya ma janye? Me ke nuna cewa ya janye?
Maganar da Yake cewa inna ma ni labari aka bani.
Ya ce me? Eh? Me ya ce jawabin? To mana nassi ne na cewa ya janye ko ihtimali ne? Nassi ne? Zahiri ne? Babu ma ja'a fi rukhsati fil qiblati lis-sa'imi. Za mu ji mazhabin Imamu Malik dangane da mutum yana azumi ya sumbanci matarsa, ya sumbanci bakin matarsa. Azumin shi ya kare ko azumin shi na nan? Insha Allah.
قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رجلا قبل امرأته وهو صائم في رمضان. Wani ya je sumbanci baki, ya sumbanci matarsa a cikin watan azumi kuma yana azumi. Fa wajada min zalika wajdan shadidan. Bayan ya je yayi sai kuma ya shiga damuwa, ya ji ba daɗi. Me ya kawo haka? Ya je yana azumi sai je sumbanci matarsa, bayan yayi ya gama kuma sai ya shiga damuwa. Don kasancewa duk halin da kake cikin sha'awa ta kan fi ƙarfin mutum, sha'awa ta kan fi ƙarfin mutum, ba haka ba ne ba? Ce sa sai a hankali. An fahimta? Fa arsala imra'atahu tas'alu lahu an zalika, sai ce ma matarsa, ke je ki tambayo wannan abin da na yi ina hukuncinsa. Fa dakhalat ala Ummi Salama, sai matan ta tashi tiryan tiryan sai ta je wajen Ummi Salama, zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa zakarat zalika laha, sai ta ce to ga abin da mai gidan ya turo ne ya zo in zo in tambaya, zuwa ya sumbance ni kuma yana azumi, to amma ya shiga damuwa, ya ce na zo na tambaya me ke hukunci. An fahimci wannan maganar? Fa akhbaratha Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu wa huwa sa'imun. Ita ce ai manzo Allah ma yana sumbanta matar shi alhalin kasancewa yana azumi. Faraja'at fa akhbarat zawjaha bizalika, sai ta koma ta fada ma mijin nata cewa abin da kai daidai ne, ba kuskure ba ne, azumin bai kare ba, an ce manzon Allah ma yana yi. Fazadahu zalika sharran, ana faɗa kuma sai kare jin rashin jin daɗi. Wa qala, ya ce lasna mithla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ai mu ba kaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke ba, komai ne zai halatta wa manzon Allah mu ma ya halatta muna ba. Allahu yuhillu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma sha'a, ai Allah yakan iya halatta ma manzon Allah abin da ya ga dama, mu kuma ya haramta mana. Thumma raja'at imra'atuhu ila Ummi Salama fa wajadat indaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai matan ta sake koma wajen Ummu Salama, tana zuwa shi ta tarar farko da ta zo Ummu Salama kada ya ka samu, da ta ji ta faɗa ma mijinta ai ba laifi, sai bai yadda ba dai, sai ce to ai mu da manzon Allah ba dai ba ne, ai ba ce muke ta ya halarce muke ta manzon Allah ma yana yi, to don manzon Allah yayi abu sai ya halatta ma kowa, Allah na iya keɓance manzon Allah da abubuwa, ai ki sake komawa. Tana komawa sai ta tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fawajadat indaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tana zuwa shi ta samu manzon Allah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma li hadhihi almar'a, sai manzon Allah ya tambayi matarsa me ya samu wannan matan ko me ta zo me take yi ne? Fa akhbaratuhu Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce eh ta zo fatawa ne, mijinta ne sumbance ta cikin azumi kuma hankalin shi ya tashi, ya ce ta zo ta tambaya, ta zo ta tambaya na faɗa mata kuma gashi ta dawo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala akhbartiha anni af'alu zalik, ya manzo Allah ce baki faɗa masa ina yin haka ba ne? Sallallahu alaihi wasallam, baki faɗa mata ni ma ina yin haka ba ne ba? Fa qalat qad akhbartuha, sai Ummu Salama ta ce ai na tabbas na faɗa mata kai ma kana yin haka. Fa zahabat ila zawjiha fa akhbaratu, taje ta ba mijinta labari, fa zadahu zalika sharran, sai wannan abin kuma ya kara damun shi, ya ce ai mu ba ɗaya muke da manzon Allah ba. Wa qala lasna mithla rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Allahu yuhillu li rasulihi sallallahu alaihi wasallam ma sha'a. Sai ta faɗa fa ghadiba rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya fushi, wa qala ya ce wallahi na rantse da Allah inni la atqakum lillahi, wallahi ni na fi ku tsoron Allah, wa a'lamakum bi hududihi, na fi ku kuma sanin shari'ar Allah, haddi na Allah, iyakoki na Allah madaukakin sani. Ya halatta mutum ya sumbaci matarsa cikin azumi ko bai halatta ba? Da nassi ko ba nassi? A'a. A'a. Maza dai a shiga kafara. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليقبل بعض أزواجه وهو صائم ثم تضحك. Nana Aisha ta ce manzo Allah yakan sumbanci matansa yana azumi, sai ta yi murmushi ko ta kyalkyale da dariya. To wannan dariyar da ta yi shine malamai suka fassara me yasa ta yi dariya. Wannan ce kaza, wannan ce kaza, wannan ce kaza. Wani ce ai saboda irin waɗannan abin ba za a samu wannan ilimin sai wajenta. To shi yasa da ta faɗa sai ta yi dariya. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عاتكة ابنة زيد بن عمرو ابن نفيل امرأة عمر بن الخطاب، ما سيدنا عمر، كانت تقبل رأس عمر بن الخطاب وهو صائم فلا ينهاها. إمام مالك kenan ya ce Atika matan Sayyidina Umar taka zo ta sumbanci kan Sayyidina Umar yana azumi, kuma Sayyidina Umar ba zai tsawata mata ba ce dan me ba. Eh, shi kenan. قال وحدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن عائشة بنت طلحة أخبرته أنها كانت عند عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. تشي ناكسنشي إنا وجدنا عائشة ما تم منزون الله صلى الله عليه وسلم، فدخل عليها زوجها هنالك وهو عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي بكر الصديق، سيمجن تيشغو، وهو صائم. فقالت له عائشة، sai Nana Aisha ta ce mata wacce take zaune wajen mijinta ya shigo, ma yamna'uki an taduwa min ahliki fatuqabbilaha wa tula'ibaha, me ya hana ki je wajen mijinki ki tarbe shi, ki sumbance shi, ki yi wasa da shi? Faqala uqabbiluha wa ana sa'imun. Yace a'a, aka ce ma mijin me zai hana ka tari matarka ka sumbance ta kuma ka yi wasa da ita? Sai mijin ya ce na sumbance ta ina azumi. Qalat na'am. Nana Aisha ta ce eh, yo menene?
Sai an yi shi kawai.
فقالت له عائشة: ما يمنعك أن تدنو من أهلك فتقبلها وتلائبها؟ Yana zaune da ya shigo matarsa na zaune, sai ya zauna gefe kenan ko ana azumi kuma gidan manzo Allah dan muharramin na Aisha ne ko? Sai na Aisha ta ce mishi a zaka shigo haka ga matarka, me zai hana ka je ka gaishe ta, ku gai mata dariya, ka sumbance ta, ta ji daɗi, hankalin ta ya kwanta? Ya ce a'a, na sumbance ta ina azumi. Ta ce eh, shine me? To sai kuma me? Eh, an gama, an gama. Amma malikiyan Kano fa, malikiyan Kano fa sai me? قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن أبا هريرة وسعد بن أبي وقاص كانا يرخصان في القبلة للصائم. Shikenan, ma'ana in mutum ya sumbanci matansa cikin azumi, azuminsa ya kare? Azumin na nan, ita ma azumin ta na nan ko? Babu ma ja'a fi tashdidi fil qiblati lis-sa'im. Babin da ya zo na an tsawata in mutum yana azumi sumbanci matarsa, ba wai ya haramun ba ne, an tsawata ne saboda me? Saboda kar ya bayu zuwa wani abu. To amma in ba abin da ya faru, ga nasoshin da aka karanta ya wuce ku. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت إذا ذكرت يقبل وهو صائم تقول. Yace Nana Aisha in ta faɗa ta ce manzon Allah yana sumbantar matarsa yana azumi, sai kuma ta ce wa ayyukum amlaku li nafsihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne a cikin ku zai iya mallakan kansa kamar yadda manzon Allah ke yi? Qala Yahya qala Malik qala Hisham bin Urwa qala Urwa bin Zubair lam ara al-qiblata lis-sa'imi tad'u ila khair. Yace ai ni dai ba na ganin mai azumi je sumbanci matarsa, ainihin sumbantan ba haramun ba ne, baya ba ta azumi, amma in yaro samari ne, saurayi ne mai ƙarfin sha'awa, sai kaga ya ce ga kuma an zarce kenan ko.
Abin da yasa aka hana kenan, amma ba wai sumbantar mace na karya azumi ba ne. Baya karya azumi, baya karya alwala. Ko yana karya alwala? A duk wa'annan ana faɗa ne, ana faɗa ne kawai. قال حدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن عبد الله بن عباس سئل عن القبلة للصائم. أنت مي عبد الله بن عباس مي أزمي ثم جمع تسا فأرخص فيها للشيخ وكرهها للشاب. Yace in dai da tsoho ne to babu laifi, amma in dai saurayi ne, matashi ne, a ba lalle ba ne, bai haramta ba amma bai. قال حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان ينهى عن القبلة والمباشرة للصائم. عبد الله بن عمر ya kasance yana hanawa. Babu ma ja fi siyami safar, saboda mas'ala mace tana da mas'ala ɗaya takan zama fitina ne wajen namiji, duk tun daga tsakar kan mace har tafin kafarta fitina ce ga wajen namiji, saboda matakan rayuwa irin waɗannan guda uku ne. Al-idrak wal wujdan wan nuzu'. Al-idrak, kaga abu mai duk shari'ar duniya, shari'ar musulunci da shari'ar komai bata hana mutum na da mota mai kyau ka kalli motar ka ji daɗin kallon kyan motar ba. An hana? Al-idrak kenan. Ko rigarsa mai kyau, ko motarsa mai kyau, ko gidansa mai kyau, ba a haramta maka don ya gina gida mai kyau ka kalli gidan ba, ko an haramta? An haramta maka ka ji daɗin kyan gidan? To me aka haramta? Mataki na uku, al-idrak ba a haramta ba. An fahimta? Ash-shu'ur ba haramta ba. An-nuzu' al-amaliyya nuzu'iyya ita aka haramta. Gidan shi na da kyau, ga furanni masu kyau, ka kalla ka ji daɗi. Da ka ɗora hannu kan furen sha kama hannunka, ka ɗora hannu akan hakkin wani. Mataki na farko an hana ka? Idrak kenan. Mataki na biyu alwujdan, an hana ka? Yaushe aka hana ka? Annuzu, amaliyar nuzu'iyya shi aka hana ka. Sa'an nan kuma duk ɗan adam kowa duk abin da yake da shi mai kyau yana son a share kashi a ciki. Yana da mota mai kyau yana son abokin shi ya gani, yana da gida mai kyau yana son abokin shi ya gani, an yi abinci mai kyau a gidan shi yana so ya gaici wani zo a ci. Sai matarsa kaɗai shine ba yadda za a yi yadda a yi musharaka da shi a kanta. An fahimci wannan maganar? To shi yasa duk abin da gani mai kyau, al-idrak wal wujdan an baka izini, amma an-nuzu' shine aka hana, kada ka ɗora hannu akan hakkin wani. Amma ya mace tun daga idrak har wujdan har nuzu aka haramta. Eh, haramta aka. Saboda me? Saboda akwai hatsari a ciki. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna. Tun daga kallon kyanta ma haka ji daɗin kallon kyan har aka haramta. Ba haka ba ne ba? To shi yasa mace ta ita ta sha bambai, ta fita daban a cikin duk wani abu da ka sani a duniya. Al-idrak wal wujdan wan nuzu. Komai an baka daman idrak wal wujdan. Nuzu ka dora hannu akan hakki wani, motar sana da kyau, ka kalli motar, ka ji daɗin kyan motar, sai ka je ka dora hannu zaka ɗauka ko Vespa ɗinsa, sai a yi mai, sai a kama hannunka, ka dora hannu akan hakkin wani. To amma mace tun daga farkon idrak aka ce kada ka kalli kyauta, balle in ka kalli kyauta sai mai zauna zuciyarka ka ji daɗin kyau, kallon kyau. Daga jin daɗin kallon kyau sai zuciyarka ta raya maka mai, to shi kenan. An fahimta? Yawwa. Babu ma ja'a fi siyami fi safari, babin da ya zo na azumi a cikin tafiya.
قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الله بن عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ابن مسعود عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى مكة عام الفتح في رمضان. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zaje Makka shekaran da aka buɗe Makka a cikin watan azumi. Fasama hatta balagal kadid aw al kudaid. Manzon Allah ya ɗauki azumi har sai inda aka kai inda ake cewa kudaid aw al kadid. Thumma aftara, sai manzon Allah ya karya azumin. Fa aftara nasu, sai kowa ya karya azumin sa. Wa kanu ya'khuduna bil ahdas fal ahdas, sun kasance abin da manzon Allah ya yi yanzu shi suke ɗauka. An fahimta? Abinda manzon Allah da ya azumi ba su ɗauka ba, da ya karya kuma fa shi suka karya. Shine al ahdas bil ahdas min amr rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. قال وحدثني يحيى عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر الناس في سفره عام الفتح بالفطر. Shekaran da aka buɗe Makka, amal fatih kenan, da aka yi azumi, manzo Allah ce ku karya azumin ku, ya ga suna shan, za su sha wahala kenan. Wa qala taqawwaw li aduwikum, ku karya azumin ku, ku sha azumin saboda ku samu ƙarfin haɗuwa da abokan gaban ku. Wa sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sun shi azumi. Qala Abu Bakr, qala allazi haddathani, ya ce wanda ya bani labari sai ce laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil arji yasubbu al-ma'a ala rasihi min al-atash aw min al-har. Manzo Allah ce kowa ya sha ruwa, sai shi ya ci gaba da azumi. Yace wallahi na ga manzon Allah yana zuba ruwan sanyi a kan shi saboda tsananin zafi da tsananin kishi. Thumma qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai aka fara manzo Allah, ya rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ta'ifatan minan nasi qad samu hina sumta. Yace ai akwai waɗansu da kai azumi din su ma suka yi, da kace su sha ba su sha ba. Qala falamma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kadid da'a bi qadahin fashariba fa aftara an-nas. Manzo Allah da aka kai kadid sai ce a kawo ruwa, sai karɓi ruwa ya sha ya karya azumin shi. To manzo Allah ya ce kai azumi kai, ya ce kuma ka sha, baka sha ba kaga shi ya karya azumin shi, to kai kuma me ya amfanin yin azumin ka? Sai kowa ya karya azumin shi. قال حدثني عن مالك عن حميد الطويل عن انس بن مالك انه قال سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان. Yace mun yi tafiya tare da manzon Allah a cikin watan azumi. Falam ya ibi sa'imu ala al-muftiri, muna tafiya cikin azumi, wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya sha, saboda an ba da an ba matafi an ba shi izini sha azumi, alabashin zai biya. Yace wanda ya sha bai aibaci wanda ya azumi ba, wanda ke azumi bai aibaci wanda ke sha ba. Walal muftir ala sa'ib, ma'ana suna tafiya ne komai lafiya lafiya, kowa ba ya ɗaukan gilli ko hikidi da uwansa a cikin zuciyarsa. Alawa haddathani Yahya an Malik an Hisham bin Urwa an abihi anna Hamzah ibn Amr al-Aslami qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Hamzah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah inni rajulun asumu, ya ce ya manzon Allah ni mutum ne ina son azumi, ina shawan azumi, afa asumu fi safari, ina tafiya a cikin tafiya ma zan iya yin azumi tunda an ba matafi izini ya sha, alabashin zai rama. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce in shi ita fasum wa in shi ita fa aftir, duk wanda kai daidai kai. Qala hadathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar kana la yasumu fi safari. Abdullah dan Umar shi baya yin azumi a cikin tafiya tunda an ba shi izini ya sha ya rama ko. Qala haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu kana yusafiru fi Ramadana wa nusafiru ma'ahu fayasumu Urwa wa nuftiru nahnu. Suna tafiya tare da Urwa, sai Urwa shi ya azumi, abokan tafiyar su su sha. Fala ya'muruna bisiyami, ba zai ce don me muka sha don dole sai mu yi azumi ba, a'a, abin da shari'a ta ba da izini ba wanda ya isa ya hana, abin da shari'a ta hana ba wanda ya isa ya ba da izini. An fahimta? Lokaci ya cikin ko sura minti nawa?
Ya cika? In za ka bi Imam Malika a hankali, za ka zama babban malami a cikin fikihu insha Allah. Sa'annan kuma kai tsaye daga Maliku kenan fa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.